Yana daga cikin makircin da makiya musulunci suke mana tun bayan ɓullar ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Duk wanda aka gani ya siffanta da siffofin addini ko aka ga malamin addini ne, sai a yi ƙoƙari a yi masa sharri. Ba wai a kalle shi da abin kawai ba, inda abin ya tsaya iya nan da sauƙi. To ƙoƙari ake a yi masa sharri, lalle lalle ne sai an tabbatar da cewa shi ɗin ɗan VH ne. Shin wannan daidai ne, adalci ne a addinance, ko ko adalci ne a zamantakewa, ko ko adalci ne a dokar ƙasa, ko ko adalci ne hakan a hankalce, ko ko hakan adalci ne a ƙa'idoji na mu'amala ta ɗan adam da ɗan adam? Wani daga cikin malamai ya bada labarin yadda ya tsinci kansa a kudancin Najeriya. Lokaci guda wani haka kawai ya kirkira masa cewa ɗan VH ne, ya kuma je ƙara, ya yi ƙorafin cewa ma yana kiran iyaye da wai su cire 'ya'yansu daga makarantun boko. Menene abin da ya biyo baya? Ku saurari wannan hira wacce aka sake ta a social media kimanin sati 2 da suka wuce. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurara don mu gane yadda wato fitinar sharri da ƙazafi ga wani wanda bai ji ba bai gani ba, makamancin wanda aka yi Ummul Khairi yawaita akan wasu, wasu an halaka su ba tare da hujja ko dalili ba bisa zalunci, yayin da wasu suke tsira da ƙyar irin su Dr. Nazif Yunus da shi wannan malamin.
Ya je samu shugaban DSS na wannan, ya ce mishi, kai gashi gashi yau huɗubar da limamin mu yayi, wannan liman na dan namu dan Boko Haram ne. Yayi huɗuba ya ce duk musulmin da ke Akwa Ibom su cire yaransu daga makarantar boko su kawo su islamiyya da ya buɗe a masallaci. Ya ce DPO in ya rubuta ya aika kamfanin da nake aiki. A lokacin nan ana ta tada bama-bamai ne. Duk oil kamfanin da aka ce musu ga wani ma'aikacin su dan Boko Haram ne, to ya shiga uku. So sai yake ban labarin cewa ya je wata makaranta da yake so ya sata a nan cikin makarantu, saboda abin da ya sa muka asasa wannan makaranta tamu abin nan, saboda kalubalen da muke fuskanta, 'ya'yayenmu mun sa su a makarantun boko a garin, mun ga abin da ke faruwa da su. 'Yata a makarantar da na je zan sa ta, yana daga cikin requirement, dole abin da za ka sai mata sai ka sai mata Bible.
Tana yan musulma?
Dole.
Amma bata rubuta cewa ita musulma ba ce?
Ta rubuta ai abin da suka ce wai sunan course ne, abin nan darasi ne daga cikin subject morality. So a morality ɗin nan za a koyar da shi, shi kuma kawai textbook din shi shine Bible. Saboda haka dole ka sai mata. Haka za ta zo gida da assignment, da ni da ita za mu zauna muna duba Bible, nemo abin nan wai don mu yi assignment. Irin abin da muke fuskanta. So sai na gani a matsayina na liman ne, ni ma gani ina fuskantar wannan, alal akalla ni zan iya karyata wasu abubuwa da nake ganin ba daidai ba ne, zan iya ilmantar da 'yata, ina ga wanda kwata-kwata bai da abin nan alaka da addini, bai da ilimin addini. So wannan yasa muka samar da makarantar. To shi wannan bawan Allah ya je ya kai shi wata makaranta, sai aka ce masa ba za a bata admission ba sai an aske mata gashinta. Ba Fulatana, yarinya ta fara tasowa ga gashi malam malam. Ya ce aka tilasta shi haka ya zo gida da kanshi ya sa abin nan ya aske mata kai.
Saboda zai taimaka.
Saboda kawai ta makarantar.
Kuma wannan a 2011, ba wai ana magana ba.
Ba a 2011 A 2011 ya mata baba dole ya aske mata kwakwalwanta saboda makarantar da yake so a bata admission. To da na dawo, na zo ina a ƙoƙarin wayar wa mutane da kai a huɗu ba, sai nake kawo wa mutane, nake cewa wannan makaranta da muka kafa, ku musulmai ko muka kafa mawa saboda irin kalubalen da 'ya'yanmu suke fuskanta. Na riƙa kawo, na kawo irin abin da ake samu ɗin nan na siyan Bible, da irin yaran mu in sun zo za su ci abinci sai su ci sai su abin nan wannan addu'a, Trinity, kamun su fara cin abinci. Na ce wannan kalubalen. To a ciki kuma sai na ambaci, na ce akwai waɗanda daga cikin sun kai 'ya'yansa an sa su dole sai sun aske musu kai. Na ce babu abin da za ka yi wa mace ka ci mutuncinta, dan gashin mace yana daga cikin zinanta, a ce yau ka aske mata. To ashe shedan ya shiga zuciyar shi, yana masallaci shi wannan amini na wanda yake kai ne ya faɗa, ashe yana sai shedan shiga abin, sai ya ji wai na tozarta shi.
wanda yake kai Ko ba ka ambaci sunanta?
Ban ambaci sunanta ba, ban ambaci sunan shi ba. Kawai kwatance ne na ce akwai wanda yarsa sai da aka da kanshi da hannunsa ya sa ya aske mata gashi dan ya kai ta irin waɗancan makarantun. Na ce dan me ba za mu samar da tamu ba da za mu ba 'ya'yanmu dama su zo da hijabi, tunda tsarin mulki ya ba mu dama za mu iya yin haka.
A ƙoƙarin kwaɗaitarwa. Mutumin nan yana tashi daga masallaci, ya harzuka, ya fusata, kawai sai ya wuce police station, ya je ya samu DPO lokacin. Shi kuma a lokacin nan wani Iyamuri Ibo ne. Ya ce masa kawai yana son ya rubuta report, dan shi wannan mai dan uwan namu yana da siriki, sirikinsa mahaifin matarsa babba ne a ɗan sanda a lokacin. Saboda haka yana da influence har akan kwamishinan 'yan sandan da ake kawowa jihar. Saboda haka sai duk DPO da aka kawo wurin yana da influence a kansu, suna tsoron shi, suna mishi ladabi saboda wancan siriki nashi.
duk yana da da kuma Arziki Allah ya bashi.
Ga kuma arziki yana da shi. Ya samu DPO, ya ce da Allah yana son DPO ya rubuta reports, yau imam ɗinsu ya yi huɗuba, ya ce duk mutane su cire 'ya'yansu daga boko, saboda haka wannan imam ɗin ɗan Boko Haram ne. Saboda haka su rubuta, DPO ya rubuta report cewa huɗubar da na yi a wannan ranar, na ce duk musulmi su cire yaransu a boko su kawo su islamiyya. Wai na kafa islamiyya, na ce duk yara a cire su daina boko kawai a kawo su islamiyya. Bayan ni huɗu ba ta ina cewa ne a kawo yara bokon da muka kafa. Da ya tashi daga nan baya ya ba DPO kuɗi, sai kuma ya tashi ya tafi ofishin SSS, ya je samu shugaban DSS na wannan, ya ce mishi, kai gashi gashi, yau hudubar da limamin mu yayi, wannan liman na ɗan namu dan Boko Haram ne, yayi huɗuba ya ce duk musulmin da ke Akwa Ibom su cire yaransu daga makarantar boko su kawo su islamiyya da ya buɗe a masallaci.
La hawla wala quwwata.
Ya ce DPO in ya rubuta ya aika kamfanin da nake aiki. A lokacin nan ana ta tada bama-bamai ne. Duk oil kamfanin da aka ce musu ga wani ma'aikacin su dan Boko Haram ne, to ya shiga uku. Ya sa DPO ya ce abin da yake so DPO ya mishi, ya rubuta report ɗin nan ya aika kamfaninmu, security kamfanin da nake aiki. Abin da ya ce ya shirya, ya ce tun da na wulaƙanta shi a kan mimbari, sai ya ɗauke, sai ya kore ni daga garin.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka sai ya shirya waɗannan abubuwan. Take yana DPO na rubuta report ɗin nan, malam, sai ya aika da shi kamfaninmu. Su SSS, sai SSS daga headquarter aka kira shi wannan abin da to ga report, police sun aika da report har ya kai headquarter. Sai suka ce eh, an zo musu da wannan rahoton. Sai aka ce musu su yi inviting dina. Saboda haka su DSS sai suka yi inviting dina.
Akan wannan.
Kawai sai na ji aka ce ana nema na, DSS na nema na. Sai na tafi ofishin SSS. Na je, ya ce sun kira ni ne, hudubar da na yi yau zan iya maimaita ta? Na ce ƙwarai kuwa zan iya maimaitawa. Gashi lokacin ba a recording.
La hawla wala quwwata.
Na ce zan iya maimaitawa. Aka ce akan me kai? Na ce eh, na yi akan makaranta da muka kafa a jikin masallacinmu, kuma na yi encouraging mabiya akan su kawo 'ya'yansu. Shikenan DSS ya maimaita, na maimaita duk abin da na faɗa. Ya shiru, sai ce ya kuke da Alhaji wani? Bana so in kira sunan shi. Sai ambaci wannan mutum. Sai ce abokina ne ƙwarai da gaske, cikin kuma memba na ne, ko ɗazun ma na gan shi yana masallaci. Sai ya yi shiru, sai ce mun da farko suna ta mun tambayoyi, na taɓa zuwa wani ƙasar Larabawa? Na ce eh, na taɓa zuwa Saudiya, na je aikin haji Saudiya, kuma abin da ya kai ni kawai kenan. Suka ce ban yi karatu a Saudiya ba? Na ce a ban yi karatu a Saudiya ba. Ka yi karatu a Misra? Na ce a ban yi karatu a Misra ba. A cikin ƙasashen Larabawa nan ko Sudan ko wani ba inda ka yi karatu? Na ce a ban yi ba. Bilhassabi ma a nan University of Uyo na yi masters dina a public relation and advertisement, kuma na yi first degree dina a Bayero University, mass communication. Sai suka ce a ka yi boko? Na ce a na yi boko. Suka ce me ra'ayinka akan ilimin boko, duk da dai gashi ka? Nace a to, nace to ai na da na yi kuma kaga kuma yanzu da shi nake aiki a inda nake aiki. Shine sai mamaki ce, shine ya tambaye ni ce wannan ka san wannan? Ce ina zai ce, ya ce to gaskiya Wannan makiyinka ne. Na ce, "Me ya faru?" Sai ya ce mun, "Ai ga report ɗin da aka samu, gashi, gashi, gashi da sauransu." Wato malam, a nan na gane cewa wato idan ka tsaya ma Allah, Allah zai baka mafita.
Allahu akbar. Kuma
Wato yaj'al lahu makhrajan. Da rahoton da DPO ya aika abin nan ɗinmu, kamfani, ikon Allah, mataimakin shugaban kamfanin gaba ɗaya, wanda baturan daga baturan sai shi, overall baturan, muna ana ce mishi JV manager, joint venture manager, mataimakin shi a lokacin nan dan uwa ne musulmi, ana kiran shi Dotun Isiyaka, shine deputy JVO manager, kuma security manager yana aiki tare da shi. Saboda haka da rahoton ya je wurin security manager, Sai ya kai mishi, ya ce, "A ga rahoto an kama a kan ɗaya daga cikin ma'aikatan mu, limamin ku a masallaci, cewa wai ya yi huɗu ba, ya ce yara su, an ce ya ce mishi kawai an ce is a Boko Haram member."
sai ya nuna mai.
Sai shi wannan deputy JVO manager sai ya fashe da dariya, ya ce, "Ai if you can call Imam Boko Haram, then you can call me Boko Haram."
Kaga an kashe magana nan.
Kaga an kashe magana a nan. Abin da ya ce masa kawai kenan. Ya ce, "But they said he made a sermon that people should withdraw their children from Western education school and bring them to Islamia school." Sai ya ce, "No, it's a lie. I was there in the mosque. I participated. We had a school. I fully supported with funds. My children are big, all of them are big, so I don't have any child to take there. But Imam was doing his job to encourage the members to bring their children to the school. The way Catholic had their school, ya kawo a wani ce duk suna da schools ɗinsu. So as Muslims we have our school, and Imam is doing his job to encourage the members to bring their children. That's what he did, and that's what the sermon is all about."
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa
Fahuwa hasbuh. Sai ce to, sai nuna mishi shi, kaga report din. Da ya gani ya ce, "Ah, waye ya rubuta wannan report? DPO?" Sai ya fusata, ya ce, "To wannan a aika da shi law department. Law department, they should follow up. Wannan is damage of reputation to the company. Saboda haka we need to sue the Nigerian police." Ai ba maganar DPO ake bi yanzu, kawai straight sai ga sai aka kai aka tura law a Lagos. Nan da nan law kuma daga Lagos kawai sai suka aika abin nan ma commissioner of police, CP, cewa to gashi mun samu wani report daga one of your DPO, and this is the situation, and we find out it's a fake information that the DPO sent to the company, so that can damage the reputation of our company. Wallahi malam, kamar commissioner hankalin shi ya tashi.
An nemo DPO.
Sai ina ne nemi DPO, why baka, who give you, who authorized you to write that report? Wala take aka kori DPO.
La hawla wala quwwata.
Take aka kore shi, aka ce kuma ya rubuta counter report. Kaga yadda Allah, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah, sai Allah ya kashe. Ka san kuma duk wannan abin da ake yi, duk waɗannan sun riga sun faru kamun ni na fahimci me ake ciki.
La hawla wala quwwata.
Saboda da wancan na kamfani ban san mahalin da ake ciki, wanda kawai na sani Na DSS ɗin nan da muka je kuma ya ce mun tun da dai haka ne in tashi in tafi abuna.
Kana fama da DSS. Gaskiya ta yi halinta.
Tun da abin ban san me ake ciki ba, ashe ban san magana ta kai dan ba ni da masaniyan na wancan na DPO, sai daga baya ɗin nan ne abin ya fito. Ikon Allah, shugaban law na department din, Sadiq Adamu, yanzu ya yi ritaya, mutumin Taraba shi ma, shi kuma yana Lagos, shine shugaban law department. Saboda haka abun wurin shi ya zo ya kira abin nan, akwai ɗan garinsu kuma wanda muke aiki tare, shine former chairman ɗinmu a garin na Muslim community. Ya kira shi ya ce, "Ai an ce wa imam ɗin koyi ɗan Boko Haram." Ya ce, "Haba da Allah." Ya ce wannan, ya ce, "Ai mu muke tare da shi wannan imam. Ai in kana neman albarka da Allah ya kawo mana a garin nan, ai ba kaman shi, saboda a can na same su." So kaga wannan yana daga cikin abin da ya tayar min da hankali da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Amma da yake Allah Allah ne, kuma Allah shi yake kare wanda yake yin abu dan shi.
Wallahi kaga yadda Allah ya kashe mini wutar gaba ɗaya, kuma Allah ya cire abin daga cikin zukata, wato na masu kamfanin, ta yadda babu wani wanda ya kullace ni, tunda irin wannan wani zai iya kullata, tunda an ɗan yi zargi a ce in wata dama ta zo ta sallama a sallamuwa ne. A bayan wannan an zo a 2016 aka shiga economic turmoil, sanda Buhari ya shigo sabo-sabon nan, aka samu matsalar tattalin arziki.
Har aka shiga recession.
Har aka shiga recession. To a wannan lokacin kamfani ya zo ya kori ma'aikata da yawan gaske. A category din ma'aikatanmu ni kadai aka bari. Duk sauran an sallame su sun tafi, ni kadai aka bari. Aka zo lokacin corona, shi ma aka sake koran ma'aikata. Shi ma duk wanda muke aiki a tare da su, ni kadai aka bari a lokacin nan, wanda muke category ɗaya da su, saboda aikin category category ne ma'aikatan. So kaga tun da na fara yau zai shekara 20 ɗin nan, ko so ɗaya ba a taba a ce ko an sallame ni an dawo da ni ba. Domin cikin waɗanda aka sallama ɗin nan a 2016, wasunsu daga baya an dawo da su, amma a third party contractors, wato waɗanda kawai za a ba wani kamfani contract ya kawo su a matsayin labor contract, mana kawai ya kawo su shi ba full ma'aikata ba. Shi kamfanin idan sun yi aiki, kamfanin ya biya su, shi kuma ya zo kamfanin ya biya shi. Haka suka dawo, ba level ɗinmu ba kuma. So amma ni tun da na fara har ya zuwa yau da nake magana da kai, har yanzu ko so ɗaya duk wani abu da ya zo aka ce ma'aikata a sallame su, Allah yana ta tsare ni. So wannan sai dai mu gode ma Allah akan wannan. Kuma wannan ya nuna bisa ikon Allah, muna fata Allah yana karɓan abin da muke yi. Shi yasa babu ko shakka muna ganin haske. Mun gina babban masallaci yanzu. Masallacin da na samu wanda na fara karatu a wurin shi gaba ɗaya yanzu mun mai da shi makaranta. Mun samu katon fili a wani wuri, mun gina masallaci na zamani. Mai girma Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Kano Sanusi, shi ya je ya buɗe mana masallacin a 2019, tun sarautarsa ta farko kamun ya tafi ya dawo. Shi muka samu ya je har garin, har masallacin ya buɗe mana. Ni da shi muka zo, ni na kira sallah, ni ne ladanci a ranar Juma'ar, ya hau mimbari ya yi hutuba, ya buɗe wannan masallaci. Gashi yana daga cikin yanzu kusan a South South yana daga cikin wanda in baka ce yana na ɗaya ba, to ba zai wuce na biyu ba. Ina kyautata zaton in ba masallacin da ke Auchi a Edo ba, babu wani masallaci da ya kai wannan masallacin namu a duk South South girma da kuma standard. So kaga ai mun gode wa Allah. Ga masu musulunta da dama, ga ɓangaren zakka da muka kafa shi, wanda shi muke amfani da shi yanzu muke ta musuluntar da mutane da shi. Muna da category na mu'allafatu qulubuhum, muna cire shi mu basu, idan mun basu kuma suna shigowa. To kaga sai dai mu ce an gode wa Allah. So don haka shi ne amfanin zaman namu a can.
Ba kai da na sani ba.
A babu da na sani.
Da abin da Allah ya da neman kai ko
Ban yi niyyar zuwa ba, amma na yi duk yadda zan yi in kar in je ma. Tun farko ba ma yi niyyar zuwa ba. Duk yadda zan yi kan in je na yi. Allah ya saka ma Abdulkadir Abubakar Gumi, dan gidan Abubakar Gumi, lokacin na yana soja, ya yi min ƙoƙari, general, ya yi min ƙoƙari wurin, tunda ina koyarwa a makarantar gidansu, kuma ya san muhimmanci na, ya tabbatar min cewa lalle lalle zan yi service a Kaduna, NYSC dina. Ya kuma yi ƙoƙarinsa, domin a lokacin nan DG Brigadier Yusuf Bomai, wani ɗan Yobe, shi ne DG kuma abokinsa ne, mukaminsu ɗaya a lokacin nan. Abdulkadir brigadier general ne, shi ma brigadier general ne.
Amma dai Allah ya yi.
Amma da yake Allah ya kaddara sai na je, sai da na tafi. Ashe akai abubuwan da Allah ya shirya ya ajiye a wurin yake so in je in yi masa. Kuma alhamdulillah gashi nan muna kan yi, babu da na sani, kuma ana ci gaba da fatan dai Allah ya karɓa mana, shine kawai.
Firin tattauna nan bata zo ƙarshe ba, kuma in Allah yadda muka samu dama za mu faɗaɗa, musamman a ɓangaren zakka da aka buɗe da abin da ya shafi iyali da sauran darussa da za mu ɗauka daga rayuwar malam. Amma lokacin ya yi mana halin shi, sai dai karkarewa kaf za mu so malam ya rufe mana da karatun Alkur'ani, ko da ayoyi uku biyar ne suka samu, insha Allahu, saboda Na san Malam Qur'ani ya maka gata. Wannan shi ma wata rana za mu ɗauki gatan Qur'anin da kuma nasiha da za a yi.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ce, alhamdulillah. To, abin da ya mata yassara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله.
To, wannan shine ƙarshen shirinmu na 44 na Tsokaci daga Alfaruk Multimedia. A madadin shi bakon namu, Imam Abubakar Akwa Ibom kuma Kaduna, a madadin jagoran shirin Malam Umar Shehu Zaria, ni da na gabatar Ibrahim Shehu Giwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.